A wannan wata na Ramadan akan sami wasu wanda su ba ma sai iya wannan watan kawai suke kasuwanci, musamman iyayenmu mata. To kuma zaka ga suna buƙatan a sami wani ɗan jalabi na kasuwanci, ya zamana ɗan kasuwancin da aka karɓa za a ɗan yi a watan nan a ɗan samu na kashewa. To a samu ya samu karɓuwa, ya samu shiga. Wasu sai wata ya raba ma sannan za su ɗan kakkarɓo kayayyaki, a samu a yi sati 2 ana harka, abunda aka samu a turawa masu kaya kayansu, a ɗau ɗan abunda aka samu na riba. Saboda haka masu wannan za su buƙaci jalabi, za su buƙaci fatahi na kasuwanci. Da wanda kuma ƴan kasuwan ne amma kuma watan Ramadan akwai kasuwanci da suke yi wanda ake yi a Ramadan ɗin duka, da ma duk ɗan kasuwa da yake son ya haɓaka kasuwancinsa, to in Allah ya yarda sai ya bani kunnensa ya ji wannan aiki insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato in kana ɗan kasuwa, wannan wata fa'ida ce zan ba da ita cikin wata fa'ida. In kana ɗan kasuwa, duk sanda zaka karɓi kuɗi kayi bismillah. Duk sanda zaka karɓi kuɗi kayi Bismillahir rahmanir rahim, ka faɗi haka. Sannan duk sanda zaka ba da kuɗi kuma kayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, duk sanda zaka ba da kayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sanda kuma zaka karɓa kace Bismillahir rahmanir rahim. Wannan kam ku jarraba wannan ku gani a sha'anin kuɗi. Eh, to abunda kuka bayar zai dinga dawowa, an fahimta. Wanda ka karɓa kuma Allah zai sa masa albarka. Eh, irin cutar rariya hannun nan da ake cewa kuɗi ba a gane musu in sun shigo su lalace, to ka dinga wannan, an fahimta. To shi wannan aiki zaka samu farar takarda. Ka samu farar takarda sai ka rubuta Bismillahir rahmanir rahim ƙafa 19, adadin harafanta kenan. Harafan bismillah guda 19 ne. To a takardar fara mara zane sai a rubuta Bismillahir rahmanir rahim ƙafa 19. To sai a rubuta wa'azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Sai a rubuta ƙafa 3. To aka yi sai a naɗe. In aka naɗe sai a yi laya. In aka yi laya to sai a ajiye a shago, ko kuma shi wanda yake saka harkar kasuwancin sai ya sa ta a wallet ɗinsa ko a aljihunsa. To in Allah ya yarda za a ga jalabi na kasuwanci a inda aka yi wannan aikin ko mutumin da ya yi wannan aikin. Allah ya datar da mu. Assalam.